Ba sai ce a za ka yi gaban shi gwamna wasa ne. Abu ya ishe shi, ya tashi da ya je wajen rantsar da gwamna. Ana rantsar da gwamna, ana gama rantsar da gwamna, mutane sun rufe gwamna, yana ƙoƙari yana jawo. Sai gwamna ya gaishe, sai ya kwala mishi kira, sai ya ce a jawo shi, ya rungume shi, ya faɗi yana kuka, ya suma. Me yasa? Shi bai san darajarsa a wajen gwamnan ya kai haka ba. Shi bai san yana da irin wannan matsayin abun gwamnan ba. To haka manzo Allah sai gobe kiyama sai a haɗu da shugaban gwamnoni, shugaban ƙasar, shugabannin ƙasashe, sarkin sarakunan duniya, wanda ya samar da duniya da lahira a nan Allah. Inda za a ce liman mulkul yau, Allah da kansa lillahi wahid al-qahhar. Saboda imaucewar mutane, in Allah ma yayi wannan tambayar, ba wanda zai iya amsa, shi da kanshi ne zai amsa. Tarihi ya maimaita kansa, yadda lokacin da aka halicci yan adam duka, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alastu bi rabbikum, kowa ya shiru. Manzo Allah bai iya ƙalubale, manzo Allah bai iya cewa ba. To saboda haka a ranar kiyama ma haka za a maimaita abin. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, in an ɗauki Qur'ani ana fassararsa, an ɗauki tafsiri a shafa da littattafai da suke da munasaba da manzo Allah ana karanta su, duka wannan hanyoyi ne na neman falala, hanyoyi ne na neman rahama. Muna sallah a masallacin nan, amma fiye da kashi 9 cikin 10 da muke sallah a yanzu ba sa masallacin nan. Da sallah da karatun ashafa, wanne ke gaba? To me yasa ba kwa zuwa mu taru mu sallah tare? Ko ba haka ba? Me yasa ba kwa zuwa mu taru mu sallah tare? To saboda haka mu gane wannan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallar na ciki. Duk wanda yayi bayanin annabi bai bayanin sallah ba, to bai bayanin annabi ba. Kai bayanin annabi ba, kai maganar zakka ba, kai bayanin annabi ba. Kai bayanin annabi ba, kai maganar hajji ba, kai bayanin annabi ba. Saboda haka shi wannan littafi da Qur'ani duka ana karanta su ne akan manufa guda ɗaya. Bal ma abin mamaki, kafin waɗansu su fara tafsirin, to masu ashafan su suka fara tafsirin, sun goya ne a kai. Da suka ga to ai yanzu maganar Qur'ani ya shigi mutane komi da komi, yanzu sai a fara cusa musu wanda ya zo da Alƙur'ani, su san menene kimar shi a cikin Alƙur'ani. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan wata mai albarka, ladan da Allah yake ba bayi a cikinsa Allah ya ba mu, alkhairin da ke ciki da albarkar da ke ciki da farin ciki da ke ciki Allah ya azurta mu. Wata ne wadda duk mutumin da ya yi sakaci bai samu gafara a cikinsa ba, to ka ce mashi Allah ya kyauta. Na faɗi ɗazu, ban so in maimaita, kuma na rasa yadda zan yi. Kamar a ce wata ne da Allah ke gafarar bonus a cikinsa, ke bonus ɗin gafara a cikinsa. Wato gafarar Allah kamar ya tara ta ya rasa yadda zai da ita, to sai ya ije watan Ramadan lokacin da zai taraba ta kawai. Wuta an kulle, shedan ɗin da ke ɓatar da mutane an ɗaure. Sai ka ce ana wasu harin suna shi suna ce ya ba wancan shedan ɗin ba ne, su kansu ne sun zama shedanun automatic. Wancan shedan ɗin ka an ɗaure shi, da shi da rundunarsa duk an kulle su, wutan ma an kulle, ba maganin ta kawai. Sai rahama ke yawo a cikin mutane. Wani hadisi manzo Allah ya ce in bawa ya tashi da daddare, ko da irin ya juya daga hagu zuwa dama, ko daga dama ya kwanta ta rigingine, sai mala'ika ya ce tashi bawan Allah. Kai ko ka tashi ka gyara bacci ne, sai ce tashi bawan Allah. Da ka tashi sai ce Allah ka masa gafara. Kana miƙewa tsaye, da ka ɗauko riga, sai riga ya ce Allah ka sa masa tufafin aljanna. Da ka je ka yi alula, sai alula ya zama haske gare ka. Da ka sa takalmin kila sai ka fita za ka masallaci ne, sai takalmin ya ce Allah yadda ya sa takalmin nan zai je masallaci, Allah ka sa ya tsallake siraɗi bai sani ba. Idan ka je masallaci, sai masallacin shi ko ya ci cewa Allah ka zaunar da shi a cikin mafi yalwa a aljannan ka. In ka tsaya gaban Allah, sai Allah ya ce kai dai addu'a ka magana ijaba kan ma ka ce amin, ni da kai na zan ce amin, ni zan biya maka buƙata. Saboda haka wata ne na gafara, wata ne na jinkai, wata ne na taimako. Duk wanda ya ba wani mutum da biro ya ci ko ya ba shi ruwa ya sha, balle ya ba shi abinci ya ci ya ƙoshi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk wanda ya aikata wani aikin alkhairi ko.
Ko da kwatankwacin ƙwayar zarra ne, za a ba shi ladan wanda ya yi sallah 70 na farilla. Wanda ya yi sallah ɗaya kuma na farilla, za a ba shi ladan wanda ya yi shekara 70 yana sallar farilla. Saboda haka falala ne a cikin watan da alkhairi mai yawa. Duk wanda ya halarci wani majalisi na karatu, a shafa ne, sarwa ɓanda ne, ishiriniya ne, diwani ne, da duk littafin da wani yake ganin ya dace a karanta a irin wannan wata, to har ka tashi a wurin mala'iku suna nema maka gafara. Saboda haka wannan karatu na shafa, kamar yadda da yawan mu mun sani, wani reshe ne daga rasun wani makaranta guda ɗaya wanda ta yi rasu da yawa, wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba kuma ba zai yi musu ba, na tabbata. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara mana albarkarsu.
Amin Shehu.
Allah ya sa yadda suka gama lafiya mu gama lafiya.
Amin Shehu.
Akwai alamomi da ko da kai jahili ne baka san fitowar alfijir ba, za su gaya maka alfijir ya fito. Akwai alamomi wadda komin musunka da mutuwa za su nuna maka ba akwai mutuwa. Ko babu su? Abinda zai nuna maka akwai mutuwa ai baya da iyaka. In ma baka yarda da mutuwan ba, za ka gane eh lalle ko akwai mutuwa. Ka yarda da agogonka, ka kwanta ƙarfe 9 na safe, baka farka ba sai ana kiran sallah azhar. Kuma a tambaye ka duniyar nan kila da ka kwanta bacci wani ya ɗauke ka ya fita da kai baka sani ya dawo da kai. Da kake kwance da baka san me kake ciki ba, a ina kake kuma wani hali kake ciki. Wannan bai nuna ba akwai mutuwa ba. To saboda haka manyan salihan bayan Allah sun asasa ayyuka na alkhairi sun tafi sun bari. Alamomin da nake nufi shine sun yi abin da suka yi domin Allah. To duk abin da aka yi shi domin Allah, Allah baya barinsa. Ko kankani ko babba. Shi ‘yan uwa, dagewa a cikin Allah amma ba don Allah ba, babu asarar banza irinsa. Wallahi ka ɗauki azumi tun daga yau 1 ga watan Ramadan haka kai wata watan Ramadan ba Allah a ciki, kayi banza. Akwai wani waliyi ana ce mashi Abul Mansur, yana cikin Riyadu Tafsir da shi Ibrahim. Shekarunsa 70 da wani abu, da ajalinsa ya zo sai yana cikin yanayi mara daɗi, kullum kuka. Sai ɗansa ya ce masa, "Baba, menene damuwar nan ne? Wai menene damuwar ka sai yanzu kake kuka da baki ba?" Sai ce, "Zan bar inda na sani ne, zan tafi inda ban sani ba, kuma hanyar ba ban san yadda zan shige ta ba." Sai ce, "Kamar yaya baba, na za ka?" Sai ce, "Mutuwa." Ce, "To baba, ai abin da aka yi, ai insha Allah da ai kaza kai ka bar Allah." Abul Mansur ko Allah ya kawo ajali sai cika. Da ya cika sai ɗan ya dage tun daga ran da ya mutu Allah ya nuna masa halin da babansa ke ciki. Cikin kwana 4 ana fi da tafsir sai mafarki da baban. Shi ma da baba, ina gajiya, lafiya, ya ka samu lahira? Sai ce babu lafiya. Shi amma dai alhamdulillah an yi nasara, amma lahira babu daɗi. Ɗan uwa, muna ji ba? Ba kai da kake zagin mutane ba, kai alƙawari ka saba ba, ka yaudari mutane ba, ka haɗinci mutane ba, ka cuci mutane ba, ka zalunci mutane ba, kai fasikanci ba, ba ta kai ake yi ba. Barka ci tarihin Abul Mansur. Sai ce, "Na'am baba, me faru?" Sai ce, "Allah ya tsaye da ni a gabansa. Abul Mansur, da na kai ka duniya mai kai?" Sai ce, "Ya Allah, shekara 60 ba wani aiki sai sallah sai azumi. 60 sai sallah sai azumi." Sai ce, "Duk ban karɓa ba." Ya ce, "Allah, na yi hajji so 40 ba, ai so 30 ba." Ce, "Duk ban karɓa ba. Allah, na fita yaƙi da kansakali da takobi na musulunci, na halarci yaƙi guda 30 ba." Ce, "Duk ban karɓa ba." Sai ce, "Ya Allah, na halaka." Sai Allah ce, "Ba za halaka da irin ka ba. Wata rana ka fito gida za ka masallaci, sai ka ga ƙaya a kan hanya, sai ka ce kai kada wani ya ɗauke taka, kan wani musulmi ya taka, sai ka ɗauke. Wannan albarkar ɗauke ƙayan nan da kai domin Allah duk shi yasa da karɓi sauran ayyukan. Ka zo an ce ka taimaka da safe ka ba da 500, in ka bayar ɗin kenan.
Ko ba haka ba? Da yamma wani ya zo ka ce kai abin ka damu ka, sai ka ce duk duniya ne suka dame ka. Kun ji tarihin Abu Mansur. Saboda haka duk abin da kai babu ikhlasi, wallahi tallahi ka zuba garin ka ruwa, kai a banza a wofi. Saboda haka salihan bayan Allah sun asasa abubuwa su da alkhairi, ba social media ba. Mu yadda kowa ke da nashi tarihi, muna da namu. Mun yi wayo a masallaci a gida, ba zamanin shehi ba, zamanin shehin da ya biyo shehi. Ana tafsiri, fitilla ake kunnawa. Kai ku je ɗakin wancan ku ɗauko fitila, kai ku je ɗakin wancan ku ɗauko fitila, a zo a sa a masallaci, sai a yi da'ira. In an sa fitila ɗaya, a kewaye masu tafsiri da fitila. Don Allah, don Annabi, waye zai wannan tafsiri yanzu? Wannan lasifika yanzu za ku gani ina ci gaba da maganar nan. Ba maganar tafsiri, lasifika da ma ya tsaya kawai, ni ba zan daga murya da wuta. Amma maganar lasifika wancan lokacin bai taso ba ba. A dai ga karatu, a kuma yi karatu. Kuma ko a lokacin da yake na Allah ne haka mutane ke taruwa. To yau haka ake yi? To ko da ka haɗa jiya da yau, in dai ka sa Allah, za ka samu da Allah. Domin shi ne jiya, shi ne yau. Abinda ake nema a wajen bawa ikhlasi. Amma in ka kuskura abinda kake yi ba nufin manufarka da Allah ba ne, wallahi tallahi billahi da gara ka sai yadda za ka ƙara mutane ka bari. Duk abinda za ka yi, kai shi domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ba zai wuce da kai ba. Allah ya samu dace, Allah ya mana gafara. Wannan wata, kamar yadda na fara bayani, wata ne na albarka. Mutane su riƙe sunnan yin sahur, su riƙe sunnan yin buɗe baki. Wa'innan alkhairai ne mai yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har da yadda ya tattauna da sahabbai yana yin sahur. Wani hadisi ma, hadisul kursi, yana cewa la tazalu ummatun ma damat fi ta'jilil fitri wa ta'khir suhur. Hadisin kursi, manzo Allah ya ce, Allah ya ce al'umma ba za su rabu da alkhairi.